Yanzu kana ganin matarka tana cin mutunci na, tsakani da Allah da Annabi ba za ka iya cewa wani abu ba?
Ni ban gani ba, Samira. Tsaya ki karasa aikin ki, ai na ga kina aiki ne mai muhimmanci na da ni.
Dan Allah, dan Annabi, dama akan marin da Anta Hairana take yi kullum da safe shine nake so in roƙe ka da ka mata magana, dan Allah ta daina. Wallahi ba na jin daɗi. Na yarda na yi kuskure kuma na karɓi kuskure na. Ni yanzu ban da wani buri a rayuwata wanda ya wuce in ga muna zaman lafiya a nan.
To kin daina halin naki ne?
Eh wallahi duk na daina.
Zama da kake a cikin gidana ya kamata ya zo ƙarshe daga yau.
Ya me kuma na yi?
Kai ka san na sani, in kuma baka sani ba yanzu in gaya maka na sani. Yayan Hairana, kai ne silan mutuwarsu.
Yaya? Yaya kake irin wannan maganar? Duk duniya fa ta san cewar hatsari suka yi. Mota ce ta sanadin su. Amma ni ya sa a saka ni a ciki. Lokacin ma da suka rasu ban sani ba fa. Ba yayi, dan Allah dan Annabi.
Haɗari ai akwai sababinsa. Ka kwance tayar mota ko birkin mota ko giyan mota ko ma me ka kwance dai a jikin mota. Na sani, na kuma san kai ne sababin wannan haɗari da suka yi. Hatta ni ma so kai in halaka.
To ya duk wanda ya rufa wani asiri ai ya rufa kansa, kuma ni ai naka ne. Ba ka da wani shaƙiƙi duk duniya sama da ni. Yayi, ka yi haƙuri, ka yi haƙuri, ka rufa mana asiri.
Da abin da kai na yi haƙuri kuma zan saka maka. Shi sa na kira ka wannan gida.
Gaskiya ki gode wa Allah madani. Ba kowane ɗan adam ne Ubangiji yake ba shi dama sau biyu ba a rayuwa.
Kuma ai ni ban taɓa ganin alhajin nan ba ma tun da nake, sai dai a zo a karɓi kuɗi a tafi wallahi.
Goben nan zan ɗauko alhaji in kama shi nan, a zo da takardun gida a siyar maka a wuce wajen.
Hajin Allah.
Rigijib.
Rigijib. Jijib jib.
Tahir ya ce ki yi komai ba komai. Ke kaɗai a zaune?
Eh wallahi.
To ina abokiyar zaman take fa?
Tana ciki.
To bara in shiga daga ciki.
Waɗannan ledojin kuma fa?
To ba naki ba ne. Nata ne.
Dama da ke na ga yau girki na ne shi yasa.
Wannan rayuwa ta daɗe tana burge ni, ina son ga mun shiga cikin wannan rayuwar.
Ta daula.
Sosai, yanzu Allah ya amince mana, ya yarje mana.
Alamu ya nuna Hairana ciki ne da ita. Idan ko cikin nan ya tabbata, to wallahi a cikin biyu sai dai a ɗaya. Dan sai na kashe ɗaya daga ciki, ko ita ko abin da za ta haifa. Domin ramuwar gayya ai ta fita gayya zafi, yanda aka min haka zan rama.
Ya Alhaji.
Magaji shi can ya fito, kakka mana gajanci. Daga ganin sa dan buge-buge ne.
Allah ka kawai ka a harkar nan da Allah. Kai me yasa ba gidaje ne?
Zan kwakwada miki mari ko in taka ki in murje ki yadda ake murje biredi, ki shiga cikin hankalinki.
Kuma wallahi ba zan da ku a gidan nan ba.
Kin san a nan gidan babu wanda zai da ku. Kuma ke kin san cewa ni ba irin surukar da ake rena ba ce.
Duk inda muka zo sai mun yi taɓara in dai aka taɓa mu.
Ke ya kamata in fara hankaɗa ki tafi Saudiya.
To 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 to.
Ki je ki yi mana addu'a, ki neman mana gafara, ki huta, daga nan sai ki tafi Dubai ki yi mana sayayya.
Alhaji, nawa aka yi wa gida kuɗi?
Nawa aka wa gida kuɗi ma?
Ya kamata mu dan wannan saboda yanzu ni ne advisable wannan.
Babu matsala.
Ce masa miliyan 50.
Wa? Miliyan 50? A gaskiya tsakani da Allah ka tafi ya kama mu da matsala. Miliyan 10 za mu ce masa. Kafa je ya kama da 'yan sanda.
Ya isa kuɗin fashi da Allah shi taya maka. Ta kawo ka lafiya.
Assalamu alaikum. Tahir. Na ce ba kuwa muka yi ne? Wanda kuma wace ce?
Da kike tafi da kwana 2 shine aka kawo ta gidan.
Na ce maka ina buƙatar 'yar aiki ne.
Wace ce 'yar aikin? To matar gida ce ni, kamar yadda kike matar gida haka aka auro ni.
Wallahi ku raba a'a ban suna ne a nan. Wallahi wallahi.
Ciki?
Kai? Madami!
Jini a watannin cikin nan?
Madami! Inna lillahi. Ina wayata? Kai! Direba! Fito da mota!
Direba! Celebration na zubewar
Fito da mota da basu!
Celebration na zubewar ciki.
Har.
Ina aka je da ni.